Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran daga nan Barewa Rediyo tare da ni Adamu Muhammad Jorokuna. Tsohon sanatan Zamfara ta Tsakiya Kabiru Garba Marafa ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC. Yana zargin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da irin salon jagorancinsa na yi amfani ka jefar. Marafa, wanda ya wakilci Zamfara a Majalisar Dattawa daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2019, kuma shi ne kwamandan yaƙin neman zaɓen Tinubu da Shettima a jihar Zamfara a zaɓen 2023, ya bayyana wannan mataki bayan taro kwana 2 na Sanato Kabiru Marafa Consultative Forum da aka gudanar a Kaduna daga 25 zuwa 28 ga Agustan shekarar 2025. Ƙungiyar ta bayyana cewa a shekarar 2024 kaɗai, Zamfara ta fi kowace jiha yawan sace mutane, inda aka ruwaito mutum 1,203 daga cikin jimillar mutum 4,722 da aka yi gaba ɗaya a Najeriya. Ministan Ilimi Dr. Olatunji Alausa ya sake jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na kawo ƙarshen taƙaddama da ta kai shekaru 16 tsakaninta da Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta Najeriya, wato ASUU, dangane da gaza kammala tattaunawar yarjejeniyar ta shekarar 2009. Alausa ya yi wannan bayani ne a ranar Alhamis yayin tattaunawa da 'yan jarida kan yarjejeniyoyin da ke tsakanin gwamnatin tarayya da ASUU. Ya jaddada cewa za a warware matsalolin ta hanyar da za ta ɗore kuma bisa tsarin doka, domin tabbatar da cewa jami'o'i suna ci gaba da kasancewa a buɗe don koyar da bincike. Wannan bayani na cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Juma'a a Abuja daga Daraktar Harkokin Yaɗa Labarai da Hulɗa da Jama'a, Mrs. Folasade Barewo. Ministan ya tunatar da cewa yarjejeniyar ta ƙarshe da aka rattaɓawa hannu ita ce ta shekarar 2009. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ƙaryata rahotannin da ke cewa ya janye daga neman kujerar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027. Wannan ya biyo bayan wani rahoto da ya yi iƙirarin cewa Jonathan ba zai tsaya takara ba don kada ya kawo cikas ga haɗin kan Kudu. Kodayake Jonathan bai bayyana aniyarsa ta tsayawa takara a hukumance ba, alamomi masu ƙarfi sun nuna cewa ya fara tuntuɓa a faɗin ƙasa domin cika burinsa na yin wa'adi na biyu. Jaridar Vanguard ta ruwaito cewa ɗan uwansa Azibaola Robert ya yi watsi da wannan rahoto a shafinsa na Facebook, inda ya bayyana cewa Jonathan bai taɓa cewa ba zai tsaya takara a shekarar 2027 ba. Azibaola ya mayar da martani ne kan wani rahoton Newsweek Nigeria. Ya bayyana wannan labari a matsayin ƙanzon kurege tare da kira ga 'yan Najeriya da su yi watsi da shi. Gwamnatin Jihar Katsina ta amince da kashe Naira miliyan 20 ga kowace ƙaramar hukuma domin gyaran maƙabartu. Gwamna Dikko Radda ne ya bayyana haka yayin ganawarsa da sarakunan gargajiya daga masarautun Katsina da Daura. Radda ya kuma sanar da sabon tsarin tallafi ga sarakunan gargajiya da malaman addini, inda dukkanin hakimai za su karɓi albashi daga mataki na 16 zuwa sama. Masu unguwanni 6,652 da limamai sama da 3,000 za su samu alawus na wata-wata. Haka kuma masu tsaftace masallatai a kowace ƙaramar hukuma za su amfana da tallafin. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan Barewa Rediyo. Adamu Muhammad Jorokuna ke muku fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.